Wannan namu ne,
In aka ba sai a yi.
Kowa ya zo da nashi. Bro, let them go back. That is why look at this man. Make we go back.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum. Farko ina so fara godiya ga Allah da ya kawo wannan gida mai matuƙar tarihi, kuma a madadina da iyali da duka 'yan uwa da abokan arzika, muna addu'a Allah ya ji kan wannan uwa kaka tamu. Allah ya mata rasuwa. Wannan rasuwa rasuwar mu ce aka yi mana ga baki ɗaya, ba rasuwa ce ta wannan family na Yar'adua ba, tamu ce a matsayinmu na 'yan uwa da abokan arzika na shugabanni wanda suka fito daga wannan gida. Kamar yadda sanata yi magana, ni na da kyakkyawan alaƙa da mai girma da Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Kusan dukkanin abubuwan da muke alfahari da shi na siyasa a yau ɗin nan, tun daga jajircewa zuwa riƙon amana, zuwa sanin ya kamata, zuwa tsare-tsare na musamman na tabbatar da nasara a duk tafiyar da muka samu kanmu a ciki, da yawan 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 wannan abubuwa mun koya ne a gurin shi mai girma da Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Kuma tun da aka fara PF muna yara, tare da mu aka fara har zuwa People's Front, mu ne matasanta, har zuwa SDP wanda na yi takara na zama ɗan majalisar tarayya, kuma da taimakon Allah da taimakon Janar Shehu Musa Yar'adua ya haɗa min 'yan majalisar Najeriya gabaki ɗaya, na zama deputy speaker wanda na wakilci wannan sashi na arewa maso yamma. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda mai girma ya yi mini kuma ya yi mana gabaki ɗaya. A yau ɗin nan kusan duk wani ɗan siyasa da ka sani ya koyi wani abu daga gurin Janar Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Kuma kamar da aka yi bayani, da girma shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Tare muka fara da shi tun a wancan lokaci har muka zo muka zama gwamnoni na jam'iyyar PDP. Muna addu'a shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. A nan nake addu'a yadda wannan uwa kaka tamu Allah yi mata yawan rai, mu ma Allah ya ba mu irin wannan tabarraki, mu samu yawan rai irin nata. Mu da muke da alaƙa da wannan gida mun san irin abubuwa da ta yi na alheri, ba a wannan gida ba, a wannan ƙasa ma gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, kuma dukkanin wa'anda ta bari, ‘ya'ya da jikoki da dukkaninmu, Allah ya albarkace mu, mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a, assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Mai girma Your Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar jam'iyyar NNPP Shugaban ƙasa, Commander of the Federal Republic, kuma distinguished Senator Yakubu Lado Ɗanmarke, girma former Minister Home, sauran manyan mutane waɗanda suke cikin tawagar His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A madadin zuri'a marigayi Alhaji Musa Yar'adua, na tashi domin gabatar da godiya zuwa gare ka bisa ga wannan karramawa da kai mana na ta'aziyya, ka bar duk abubuwan da kake na shugabanci ka zo domin kai mana ta'aziyya. Ko da yake ni ban yi mamaki ba, saboda na san alaƙar ka da wannan gida. Mu dai mun tadda ka cikin wannan gidan tare da marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua. Sannan alaƙar ka ta ƙara kulluwa a lokacin da kuka yi shugabancin jihohi tare da marigayi shugaban ƙasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua. Kuma wannan alaƙa da amana tsakaninku, Allah kaɗai san abin da ke tsakani. Kuma tun daga lokacin ni da nake ɗan ƙaramin su, tun da na sadu da kai, ko ina muka haɗu, ranka daɗe, ka ɗauke ni a matsayin ƙani, kuma ƙanin ba ƙarami ba, babban ƙani a wajenka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma ina son in sanar da kai, ranka daɗe, abin da Kano ta mamu a wannan gida, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka muku da alheri. Domin mai girma gwamnan jihar Kano ya zo nan ya yi mu ta'aziyya. Mai martaba sarkin Kano ya zo yau, Sanusi Lamido Sanusi na biyu, ya shigo yau, shi ma ya mun ta'aziyya. Yau kuma ga kankat shugaba gaba ɗaya ka zo ka ba abin da kake, kuma ma irin wannan yanayi da ake ciki na ƙasa, irin wannan lokaci, amma ka zo domin kai mana ta'aziyya. Ranka ya daɗe, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya bar wannan zumunci. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, abubuwan da kake na neman wannan ƙasa ta gyaru da kuma ƙoƙarin da ake yi na ba da shugabanci, muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara ma tsawon rai mai albarka. Kuma al'amuran da kake yi na taimaka ma al'umma da kuma jagoranci da kuma guidance da kake ba ire-irenmu, muna roƙon Allah ya sa ka ci gaba da yi mana haka. Kuma muna tabbatar maka cewar mentorship ɗin da kake mana, muna nan a kan shi, ba za mu sauka daga gare shi ba. Muna roƙon Allah ya maida ka gida lafiya. Allah ya saka da alheri ya Excellency.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan baiwa Allah, Allah ya rahama mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya albarkaci da ta yi. Ya Allah, ka sa aljanna Firdaus ce makomarta. Musulmi waɗanda suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Kuma in tamu ta zo, Allah ya cika mana imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah gafarta mana.
A wannan ku ne dogaye ai. Ku ya shafa.
Mai gida yana Abuja ko yana Kaduna?
Kai, tashi haka tun.